Aure ibada ne. Haka yake, Maman Usman, tabbas aure ibada ne. Littafi na 13. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Muna nan a cikin littafin Hauwa S. Zaria, wato Maman Usman, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, yayin da ni kuma na karanto muku shi saboda wa'azantarwa da ilmantarwa ta hanyar nishaɗantarwa. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 13, kafin mu je na 14, na 15, ko zai iya ƙarewa a wurin. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. A littafi da ya gabata, littafi na dozin ɗin, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. To wannan kenan. Fari ne sal, ga hanci har baki, ga shi bai da jiki kamar ɗan Fulani, sai dai tsayi. Haka ne sa tun da suka shiga motarsa Islaha ta makale a jikin shi sakamakon ganinsa da take kamar babanta. Idan ba na manta ba, littafi na dozin ɗin inda muka kwana kenan. Ganin kukan da ta sa ne ya sa mutumin fitowa daga motarsa, ya sa hannu ya ɗauke ta yana dariya. Yana ɗaukar ta ta yi shiru, daga shi har Zainab suka sa dariya. Suka sa dariya. A guje Zaharaddin ya ƙariso gun tare da fisgiyarsa daga hannun mutumin, yana faɗin, "Ba ni ‘'yata da Allah, ɗan rainin hankali kawai. Waye baka izinin tsayawa da matata? Ko an faɗa maka sakinta ne? Idan har ita ce ta gaya maka, to hakan ƙarya ce da aure a kanta." Duk maganar da Zaharaddin yake yi, mutumin nan bai sa tanka masa ba, sai murmushi da yake yi. Shi ne ce, "Haba malam, kana da hankali kuwa? Tunaninka kake irin wannan? Me yasa kake ɗabi'a irin ta marasa hankali? Da Allah malam, kai mai shiru. Na rantse da Allah da gaske, idan na sake ganin ka da matata, to kotu ce za ta raba mu." Zainab da take tsaye mamakin Zaharaddin ya kama ta ganin rashin mutuncin da yake. "Da Allah kai haƙuri, dan makwabcinmu ne, kamar yadda ka ji na faɗa ma, yana da matsala a kwakwalwansa ne, shi yasa yake haka." Jin hakan ne yasa Zaharaddin ya fusata, ya fisge hannunta cikin wani irin yanayi. Cikin ganin hakan da ke faruwa ne mutumin ne ce, "Eh, lallai kam." Ya ɗauka da gaske dai maganan da Zainab ta faɗa masa yana da matsala a kwakwalwan ne kuwa hakan ɗin ne. Suka fara kokuwa, yana ƙoƙarin yadda za a yi ya kokuwa da Zaharaddin. Duk kokuwar da yake, Islaha na hannun shi ne. Ganin haka ne yasa ta sa kuka. Ƙoƙarin da Zaharaddin ke yi kar mutumin nan ya taɓa masa matarsa dai. Shi ma mutumin nan da yake yana da ilimin addini, duk abin da yake yi tsakanin shi da Zaharaddin ne, babu abin da yake tunani bare har ya yi ƙoƙarin abin da zai kai shi ya taɓa Zainab ɗin. Zainab na ganin yadda Islaha ke kuka ne yasa ta fisge ‘yarta daga hannun Zaharaddin ta yi cikin gida, ko zuwa ba ta yi ba balle ta san abin da ke faruwa. Shi ma yana ganin hakan ne ya kama mutumin nan da faɗa. Da yake ba mafaɗaci ba ne, bai tanka mishi ba, kawai ja motar shi ya bar gun. Zaharaddin zuciyarsa na wani irin yanayi, ba zai ƙara zuwa gidansu Zainab da sunan roƙonta ta dawo ba, tunda hakan take gani. Shikenan. Ai ban nuna mata kuskurenta ba, kamata ya yi ma ya kira ta koda a waya ne ya faɗa mata abin da yake ran shi. Hakan kuma yake tunani, lallai Zainab sai na nuna mata kuskurenta na yin hakan, kuma daga lokacin zan kwashe yarana daga hannunta. Ba shikenan ba. Ya shiru ya rufe idanunsa tamkar mai bacci, yana ta tunani ga zafin da yake ji wanda shi kansa bai san dalilin haka ba. Daga nan bacci ya ɗauke shi. Haka ya kasance baccin da yake, ya tashi yana haɗa wani irin yanayi tare da ɗaukar wayarsa da ake ta kira domin ganin waye mai kira. Ganin Aisha ne ya sa shi ya tsake wurgi da waya. Da misalin ƙarfe 8 ya tashi ya miƙe, ya tallabe alwala, ya zo ya yi addu'arsa, ya shafa, sannan ya dawo ba tare da ya wani abu ba, kawai ɗauki wayarsa yana duba wanda zai ne, kawai sai ya dinga ganin abin da miss call nata. Kawai shiga Facebook ya ta karance karancen nan. Bayan ya ƙara gamawa ne ya dawo kan WhatsApp, yana hawa kawai ga Zainab da Aisha duka suna online. Bayan kowa ya shiga ya masa magana. Aisha na ganin sa online ta yi masa sallama, bai amsa ba, ta sake masa tsaki, kawai ya fita ya koma gun Zainab, ya yi mata magana, ita ma ya sallama ba ta amsa ba. Allah sarki, haka ta ci gaba da harkan gabanta. Ganin ba zai iya haƙuri ba ne yasa ya sake mata magana, nan ma dai ba amsa, ba tare da ya wani abu ba. Yana ta bambata haƙuri, duk da haka bai ga amsar ba. Zainab, wulaƙanci ko? Babu komai, ki ci gaba da yi.
Yana rufe datansa ya sauka ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Can kuma me ya gani ne ya sake dawowa ya kira Zainab ɗin. Tun da ya fara kiranta tana kallo amma bata ɗaga ba. Da ta ga zai dame ta sai ta kashe wayar ɗin kawai, ta sa silent, wai ta kashe wayar gaba ɗaya. Shikenan ta kwanta. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Duk kiran da yake mata bata ma damu ba. Haka bata yi wani tunanin shi ko wani abu ba, ta yi baccinta. Allah sarki. Haka ya kasance yana ta tunanin yadda zai har dare ya raba wayar shi ta yi low. Da safe suna dawowa daga makarantar asuba, wayo Allah, daga masallaci sallah asuba, shi da Abba yake tambayar sa, ya batun Aisha da Zainab, duk suna lafiya? Na san ai suna lafiya, abin da nake nufi dai ka leƙa su ne? Ce eh ku Abba, na leƙa su. A'a my son, na san su waye iyayen Zainab, na fi ka sanin su. Na haka wasa ne kawai, ko da wasa ba zai bari ma da aurenta ta saurari wani ba. To shikenan Abba kenan, da gaske son ka je ka yi bincike mana ka gani. Na gode Abba.
Son kenan, ai na san suna da lafiya, amma kana leƙa su ne? Kuma yaushe za su dawo? Abba, a gaskiya maganar Zainab kan ni har na fara fidda rai ma da ita, saboda duk yadda zan yi na yi amma ta ƙi yarda ta saurare ni, balle ta ji abin da na je da shi. Nan fa har da wani ma na gansa ya ɗauke ta a mota, da alama ma neman ta yake yi. A'a son, kada ka bari zuciyarka ta yaudare ka a haka, kar ka bari zargi ya shiga. In har zargi ya shiga babu aure. Wallahi Abba haka ne. Haba my son, na san iyayen Zainab sun fi ƙarfin haka, na san waye Alhaji Musa, ko da wasa ba zai bari Zainab ta saurari wani da aurenta ba. Abba kenan. Shikenan my son, ka ajiye wannan komai na ɓacin rai da kishi, ka yi bincike ka ji. To shikenan Abba. To ya maganar Aishan kuma? Tana nan lafiya ita ma, na san ai tana lafiya. Kana zuwa ka duba ta ita da yaran ne? A'a Abba, saboda me? Ita daban ce Zainab ɗin daban ko kuma menene? To a gaskiya my son, bana so hakan ɗin. In har za ka yi haka, ina mai tabbatar maka ba za mu taɓa shiryawa da kai ba. In kana so mu shirya, ka je ka duba su. Ba zan matsa maka akan sai ka dawo da su ba, tunda ban san me suka yi maka ba, ba ni nake zama da su ba, kai ka san halayyarsu. Amma ka je ka duba su, kuma ka je musu da ɗan wani abu a hannu, ba wai ka je hannu kawai ba. To kawai Zaharaddin ya ce. Sannan suka ƙarisa gidan. Yana gama breakfast ya yi wanka shirya, sannan ya zo sallami Abba da Hajiya, ya fita ya je market, supermarket, ya yi sayayyan abin da ya kamata, ya ƙarisa gidan su Aisha. Ta gama shirya yara kenan Zaharaddin ya sallama ya shigo gidan. Shahid yana zaune akan cinyar Umma, ita kuma Shahida tana gun mamanta. Tana ganin Zaharaddin da sauri ta miƙe cikin ɗoki da murnan ganinsa. Umma ta miƙe zaune ta sa hijabi ta gyara zama. Aisha ta je suka gaisa tare da har ƙasa ta duka ta gaishe shi a ladabce suka gaisa, sannan Umma ma ta zo suka gaisa. An ta fice. Ita kuwa Aisha kicin ta shiga ta haɗo masa ti. A lokacin dama da safe ne, ta jera masa duk abin da ya kamata. Zaharaddin yana ɗauke da Shahid Aisha ta shigo da sallamarta, ta sake dukawa har ƙasa ta ajiye masa, ta koma gefe ta ce ina kwana. Fuska a ɗaure ya ce lafiya ƙalau, ya kuke? Lafiya ƙalau. Daga lokacin bai ƙara magana ba, yawo kawai ya rinƙa yi da wasan da yaran nan da kofi ɗin nan a hannunsa yana nan. Zaharaddin ka sha mana. Ya ce a ƙoshe nake, na gode. Ba tare da komai ba ta maida ta ajiye gefe, ta koma ta zauna tare da baza uwar kunnuwa ko zai zo wani abu ne. Shi ma bai tanka mata bai ci gaba da wasa da yaransa. Daga nan sai da suka ɗauki tsawon mintuna bai ce komai ba. Ta ji kamar ta masa magana, amma kuma ba za ta bari hakan ɗin ba, kada ya rena ta. Sun ɗauki wajen minti 30 babu wanda ya ma ɗan uwansa magana. Duk abin da yake idanun Aisha na kansa. Zaharaddin ya lura da haka ya ƙara ɗaura fuska, sannan ya miƙe tare da cewar to zan tafi. Ya miƙa mata yarinya, dama na zo na duba yarana ne. Jin hakan ne ran Aisha ya ɓaci, ta kasa haƙuri ta ce dama yanzu saboda yaranka ka zo, ba dan ni ka zo gidan nan ba kenan. Duk yanda kika ɗauka haka ne Aisha. To me kike son in ce? Ni kin ga tafiya ta. Sai yayi ficewar sa ya bar ta ba tare da ma sun yi sallama ba. Aisha na faɗin Zaharaddin me kake nufi da ni ne dan Allah? Ko juyowa bai ba balle ma ya sa ta sa ran zai tsaya. Ashe duk abin da suke Umma tana jin su. Kuka Aisha ta sa tare da faman masifa. Umma ta shigo ɗakin tana mata faɗa. Duk yanda Aisha ta so Ta yi magana amma Umma ta hana ta saboda ba ta son jin abin da ke tsakaninta da mijinta. Dole ya sa ta haƙura tare da faɗin shiru. Ta yi kukanta har ta gode wa Allah don kanta ta haƙura. Zaharaddin na fita ya tafi kasuwa ya wuce. Lokacin da suka haɗu da Abba a kasuwa ke tambayar su Shahida da Shahid, ya ce duk suna lafiya. Har Zaharaddin ya yi zuciya akan ba zai ƙara kiran Zainab ba ko kuma ya je gidansu, amma kuma hakan ba zai yiwu ba dan ya kasa daurewa da haka. Da yamma bayan ya dawo kasuwa ne, misalin 9 ya je gidansu Zainab. Ya san lokacin abban Zainab yana gida. Cikin shigarsa ta alfarma, ba yabo ba fallasa, babu wani abu ko ƙaryan arziki, ba ƙaramin kyau ya bai tafi gidansu Zainab. Har falo ya shiga da sallama, lokacin ma duk suna nan. Mami ƙanwar Zainab ce take kallon wani fim wadda ake yin sa a Ziwal mai suna Zaharaddin ya sallama ya shiga. Mami da ke zaune ta miƙe da sannu da zuwa. Bayan sun gaisa ne ta ce ne ta yi masa sallama da Abba. A guje ta je ta yi sanarwa Abba, suka fito tare. Bayan sun zauna ne suka gaisa tare da tambayar lafiya. Zaharaddin babu kunya ce, "Ƙaran Zainab na kawo, Abba." "Ƙaran Zainab kuma?" "Wallahi kuwa." Murmushi Abba ya tare da ɗaukar waya ya kira Zainab da inne ce, "Ku fito da Zainab, Zaharaddin ne ya zo." Na ta fito da Zainab ta sa hijabi suka fito tare. Zainab na hango Zaharaddin ta ɗaure fuska, ita kuwa da fara'a ta ƙariso suka gaisa ya zauna. Bayan sun zauna ne Abba da ke zaune ya ce, "To sirikinki ne ya kawo ƙaran yarki." "Ƙara kuma? Subhanallahi, Zaharaddin, ya aka yi?" "Ni ma wallahi na Zainab ce na ganta da wani a tsaye suna hira." "Hira kuma, Zaharaddin?" "Eh mana." "Zainab, yaushe kika zama haka ban sani ba? Da aurenki zaki fita kina hira kina sauraron wasu mazan banza daban? Babu ruwana, ba za ki taɓa jawo mini magana ba. Ni wallahi in na shari kawai yake mini, babu wani wanda na taɓa tsayuwa da shi." "To ƙarya kike. To in ma baki tsaya ba, wanda na gan ku da shi nan waye shi?" Duk abin da suke Abba dai ido ya zuba musu, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Tsaki ta yi tare da cewa, "Ba Ismail ba ne yaron Inna Hasiya, shine saurayi na?" "Oho, kin fi kowa sani ai in ma saurayinki ne. Kai dakata tukunna, wadda ake magana a kai ɗin nan fa yaron ƙanwata ne fa." "Eh, shine ranar da na je gaida ta bata da lafiya, na fito daga gidan ga kuma hadiri ya taso, shi yasa fa ina halin tafiya, shine fa Ismail ya dawo daga aike kenan, shine ya ɗauke ni ya kawo ni gida, shine kake yake magana a kai fa. Ba wannan ba hira na ganku kuna yadda dariya ba, kina ta dariya ki da murmushi. To ai gashi dai, ka duba da kanka ka gani mana. Kuma ai har waya kuna yi, to ba ga wayan ba sai a duba." Abba ya amshi wayan cikin sa'a ya gani namban Ismail ne da yake wayar din, ya kira sa yana fikin ya sa a speaker suka yi magana ya ji komai. Bayan Abba ya kashe wayar ne cewa Zaharaddin, "Ka ji ko? Dama zarginta kake kenan?" "Ba zarginta nake ba Abba, abin da ya fi bata mini rai ma har da hirar da dariya suke ta yi fa." Abba na jin haka sai ya fahimci kishi ne kawai yake damun Zaharaddin. Ya ce, "To na ji Abba, wannan ya zama na ji Zaharaddin, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe, ko da wasa ba na buƙatar hakan, kan na sake jin hakan, saboda ba zan yarda ka shafa wa ‘'yata baƙin fenti ba." "Zan kiyaye Abba, shikenan." Abba ya tashi suka ba su guri. Suna tafiya shi ma ya miƙe, ganin ita ma ta miƙe ne za ta juya yasa daga sauri ya zo ya riƙe ta, ta bizge hannunta da ƙarfi suka fita. Tana so ta ƙwace amma bai ba ta dama ba, kawai bai za ta suka ficewa daga wurin ɗin. Zainab na ƙoƙarin ta ture shi daga jikinta ta fita daga motar da ya sa ta, amma ya gagara. Zaharaddin ya haɗa da cewar, "Ki fita mana." Da ta sa hannu za ta buɗe motar ta ji ta a rufe da ki gam. Wani dariyar riƙe ta yi sannan ya ce, "Zainab kenan, me yasa kike mini haka? Saboda Allah na lura ko kaɗan baki damu da ni ba, ko kewata ma baki ji ba. Yanzu ba za ki haƙuri mu koma gida ba?" Cikin tsiwa ta ce, "Wani gidan?" "Gidana mana Zainab." "Allah ya kiyaye, ai ni da gidanka har abada, na bar gidanka kenan. Na je na zauna da kai? Ai gara na je na zauna ma da wani daban akan in zauna da wanda bai san mutunci na ba. Duk ƙoƙarin da nake yi don na ga na kyautata masa baya gani. Da ni da baiwa duk ɗaya a gare shi. Gashi duk iya ƙoƙarin da nake domin na ga na kyautata maka baka gani, baka raga mini ba. Aisha da yake ta fi ni mutunci a gunka, duk rashin biyayyarta da rashin sanin darajar su Hajiya da Abba da kuma rashin sanin darajar kai ɗin kanka, baka ganin laifinta saboda ‘yar lu'u-lu'u ce.
La ilaha illallahu. Haba Zainab, waye ya faɗa miki haka? Haka ne mana, da ban sani ba ne ko ban gani da idona ba ne. Ba haka ba ne Zainab, haka ne mana. Shi yasa yanzu yana zai fi min sauƙi na auri wadda nake so kuma yake so na, ba wai wanda aka cusa masa ni ba, aka yi masa cuse a gidansa, matansa su zo suna rena ni har da mini gori cewar na auri mijinsu, cushe aka yi masa baya so. Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki tare da cewar, Zainab, waye ya faɗa miki haka saboda Allah? Ka fi kowa sanin wanda ya faɗa min, tunda a gabanka ake komai, kuma na yi imani inda baka faɗa musu haka ba babu wadda ta isa ta faɗi haka a gabanka. Zainab, ba haka ba ne kawai dai. A'a, ba sai ka min wani maganan banza ba, bare ta kai ga wani rantsuwarka wadda ba na so ka je kuma kai abin da ba daidai ba. Ka je kowa Allah ya haɗa kowa da abokin arzikinsa. Zainab kenan, kin san abin da kike faɗa kuwa? Kin san yadda nake ji a rashin ki a tare da ni? Zainab, kin san yadda soyayyar ki yanzu take wahalar da ni, babu dare babu rana, da safiya kasa bacci nake saboda rashin ki kusa da ni, amma wai shi ne zaki iya kallon tsabar ido na ki faɗa mini haka? Ko baki san yadda nake ji ba ne Zainab? Ko me kake ji? Allah ya yaye maka, in na sauƙi ne ya baka lafiya. Daka mata tsawa ya tare da cewar, Zainab, baki isa ba. Zainab, da raina da lafiya na babu yadda za a yi ki je ki zan kasance da wani, ba zai yiwu ba. Zainab na jin haka ta sa kuka tare da faɗin, ni dai babu inda zan koma, kawai ba zai yiwu ba na koma ku zo ku yi ta wulaƙanta ni kai da Aisha. Haba Zainab, Aisha me na rantse miki da Allah yanzu bata isa ta wulaƙanta ki ba, babu wadda ya isa miki hakan ɗin. Zainab, ki yi haƙuri, in ma baki sani ba yau zan sanar da ke, saboda ke na kori Aisha daga gida, ko su Abba da Hajiya ban bari sun san dalilin koranta ba. Ki yi haƙuri, ni dai fa ka daina cewa saboda ni ka kori Aisha, saboda wannan ba gaskiya ba ne. Saboda ke ce tun daga wallahi, saboda ke ce, saboda ke tun daga ranar daga asibiti ko gida barin barta ba, ban je gidansu ba, ba dan Abba da ya mini magana ba ma shi yasa. Amma ni a kaina na yi wa kaina alƙawari, wallahi idan har baki koma ba to ita ma ba za ta koma ba, sai dai dukan ku kowa na haƙura da shi. Kai ka sani duk da daɗin bakinka. Zainab, ba daɗin baki ba ne, gaskiya ta nake gaya miki, kina ganin kamar ƙarya ne. Bari na ciro miki wayar ta daga aljihu, wayata ki ga text ɗin da take yi. Hannu ya sa ya ciro wayar ɗin. Zainab ta ce, ni babu ruwa na fa da wannan matsalar ku kai da ita. To ki yi haƙuri don Allah Zainab, na miki alƙawari insha Allahu ba zan ƙara aikata kwatankwacin abin da na aikata a baya ba, ki haƙuri. Kin ji? Na ji yawa Zainab, amma don Allah ki yi haƙuri, ban ji kin ce komai ba, kin yafe mini? Allah ya yafe mana. In Zainab, ni ban yarda da wannan ba, hakan na nufin baki yafe min ba kenan fa. Idan har da gaske ne zaki ce kin yafe mini. Ni Zainab na yafe wa mijina Zaharaddin duniya da lahira abin da ya mini. Ita kanta dariya maganar ya bata, haka yasa ya jawo ta ya rungume ta yana dariya, ita ma dariya take. Ganin yadda ta kwanta a jikinsa ne yasa shi cewa, yanzu Zainab don Allah ya za a yi ki ɗauko yara mu tafi gida yanzu? Da sauri ta cire jikinta daga nashi tare da faɗawa gida kawai abinta. Ta ce, gidan wa kuma? Zainab, me yasa dan Allah kike so mai da hannun agogo baya ne? Mun gama magana da ke fa, me yasa kike mini haka? Zainab, yadda nake jin ina buƙatar ki da sha'awar ki, gani kawai nake mu kasance tare, amma ke baki damu da haka ba. Wata 2 yanzu ba mu tare fa, yanzu kina gani gidan nan gaba ɗaya banda hakan ɗin babu komai. Gajiya da zaman gidan nan yanzu wai baki ba ne. Wasu mata fa idan aka sake su ma har kuka suke saboda ba su son zaman gida, amma Zainab kina gidan ku ko gajiya baki ba. Ai kace idan aka sake su, waɗanda aka saka kuma daban ne, ni ma daban. To yanzu tunda dai ba za ki iya bi na yanzu ba, yaushe zan zo na ɗauke ki mu tafi? Ni ma dai ban sani ba. Shikenan, bari in shiga sai na tambayi inna da Abba. A'a, ka bari zan tambaye su da kaina. Shikenan, ba damuwa, na gode, amma dan Allah ina so kar ya yi tsaye, kuma ina so gobe dan Allah ki dawo. A'a, wallahi ba dai gobe ba, sai dai nan da sati 2 ko kuma 3. Na shiga uku. Sati 2 fa kika ce? Kenan yanzu kina so in tare a nan gidan? Zainab bata ce komai ba, ta ce hmm. Ce, ina wayarki? Yana gida. Zan aiko da saƙo, idan bai yi miki ba sai ki yi magana. Allah ya kai mu. Suka ci gaba da hira. Zaharaddin bai bar gidansu Zainab ba sai misalin 12 suka yi sallama tare da ɗaukan kuɗi ya bata ko za ta yi wani abu.
Washe gari yana fita kasuwa ya je sayayyan duk abin da ya kamata, zannuwa masu tsada da waye da komai, ya ba wa yaron shagon sa ya kai mata. Zainab ta nuna wa innanta kayan, inna ta ce, "To, Allah ya amfana." Daga lokacin duk kiran da zai mata har chatin duk suna yi, har gajiya take yi da abin da Zaharaddin yake mata. Tun daga lokacin Zaharaddin bai sake zuwa gun Aisha ba. Ita ma da rashin haƙuri, ko da ta kira sa baya ɗaga, amma bai sa ta yi fushi ba bare ta daina kiran ɗin. Kullum kiransa take yi, shi kuma baya ɗagawa, baya sauraro, kira ya fi a irga. Zaharaddin kuwa yana tare ya tare, baya ma kula da su. Hakan ko aka yi, ko saƙo ta masa baya karantawa, duk da ba fita take ba. Amma sai da Aisha ta samu labari Zainab ta koma gidan Zaharaddin, ta shirya na musamman, ta ce wa Umma za ta gaida Ubaida. Aisha na fita bata tsaya ko ina ba, sai kawai ta je shagon Zaharaddin a kasuwa. Duk da mamakin ganinta da ya, amma sai da ya matse saboda yaran shagon nan sun san halin da suke ciki. Da fara'ar sai ce, "A'a, kin ƙariso? Kawo shahidan mana," saboda ita ce ke riƙe a hannu. Yana ɗaukar ta suka shige cikin shago inda yake zama, ya ce ta zauna. Tunda suka zauna babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa, shi ma ɗaure fuska ya. Zaharaddin ya jin motsin za a shigo ne ya sa ya miƙe da fara'arsa ya ce, "Tashi mu je gida, yaran shagon nan suna waje." Ya sallama tare da su suka fita daga ɗakin ƙarami inda suka wuce suka yi gefe. Ya ce, "To, bari zan je na dawo." A motar sai ya ɗauke su suka wuce ko ina. Suna barin wurin bai bata fuska ba suka tafi. Ya buɗe, suna isa, bayan ya yi fakin ne za ta buɗe ta fita, ya ce, "Dakata." Tsayawa ta, ya ce, "Da izinin waye kika fita, kuma waye baki izinin ki zo kasuwa? Yaushe muka fara haka da ke?" Aisha ganin hakan ne yasa ta fashe da kuka. "Na tambaye ki bayani nake son in ji, ba kuka ba." Cikin kuka ta ce, "Don Allah Zaharaddin, kai haƙuri, saboda bakin binka kasuwa da ne, amma kuma abin da yasa na bi ka saboda ko da na kira ka baka ɗaga, idan na yi maka text babu reply, shine kawai na ga ya kamata na biyo ka kasuwa. Kuma na ji an ce Zainab ta koma, shine na zo in tambaye ka. Don Allah ka yi haƙuri ka maida ni. Idan ina da buƙatar ki koma, ai ba sai na yi wani abu ba, zan sanar da ke. Aka ce miki Zainab ɗin ita ma a gaban kanta ta koma ba tare da izini na ba? Zaharaddin, me haka ne? Saboda Allah, mi laifin me ne maka mai tsanani haka? Aisha, idan ta ni ne babu abin da kika yi mini, sai dai Zainab abin da muka mata. Ita ce ta ce na mata wani abu. Zainab bata ce mini komai akan ki ba, amma kin san dai idan har bata yafe mana ni da ke ba, Allah ma ba zai taɓa yafe mana ba. Aisha, ba ƙaramin cutar da Zainab muka yi ba lokacin da soyayyar ke rufe mini ido. Bana ganin kowa, haka zalika har iyayena na musu abin da ba daidai ba. Tunda na aure ki, ko da wasa ban taɓa ganin safiyan da kika je kika gaida Hajiya mahaifiyata ba, balle Abba. Aisha, baki san mutuncin iyayena ba, bare na ƴan uwana da darajar su. Kin fi kowa sanin ba ni da wani gata a duniya face iyayena. Duk wani matakin da zan taka su ne, amma bai sa kin dube su da wannan darajar ba. Na yi imani da iyayenki ne ba za ki musu haka ba. Saboda Allah Aisha, hakan ɗin saboda ke yasa na daina jin maganar iyayena, na daina musu biyayya, duk saboda ke Aisha. Saboda me? Na yi nadamar aurenki a rayuwata. To ina ruwana? Wallahi idan baki yi min shiru a nan ba ko a yadda nake jin nan ko zan yi miki abin da baki tsammani ba, kuma yanzu sai in rubuta takardun sakin ki in yanke alakar aure tsakanina da ke in baki. Ai daga jin haka bata sake magana ba. Ya ci gaba da cewa, Aisha, kin bani mamaki. A sanadiyar ki na kasa yi wa iyayena biyayya, bare na musu abin da nake so, saboda soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗa da uba. Haka suka nema mini auren Zainab. Saboda soyayyar ki ne na kasa karɓan amanan da suka bani. Inda a ce na mutu kafin hakan ɗin roƙi gafaran su, me kike tunani zai faru? Aisha, saboda soyayyar ki na saɓa wa Ubangiji na, nake ɗaukan haƙƙinta na baki. Bata taɓa nuna mini fushinta ko damuwa akan hakan ba, bata taɓa damuwa ba, bata da damuwan hakan. Ba zan taɓa yarda ba, ba zan yarda saboda ke ranar lahira na tashi da ɓarin jiki a shanye ba. Idan har zaki bi yanda Allah yake so, to ƙofa a buɗe take. Idan kuma ba haka ba, sai dai in ce ki haƙuri, Allah ya haɗa kowa da abokin zamansa, abokin arzikinsa. Ban san baki da kunya har haka ba, tunda yanzu ma gashi na miki magana amma kike min wani maganar da ba haka ba. Duk abin da kike mini, inda Zainab ce ta yi mini, ba zan taɓa barinta ba.
Fi ki jin magana, gashi saboda rashin jin maganar ki ne zaki sa a banza da wofin iya abin da ba shi ba. To bari ki ji in gaya miki magana na ƙarshe, wannan hali taki na banza ba zan iya ba. Aisha kuka take har Zaharaddin ya ƙare maganarsa, ya kama hannunta, wai hannun yaran da suke bacci. Bayan ya ƙare ne ce, yanzu kin ji bayani na, na ji. Wani hukunci kuma ka yanke a kaina? Idan ina son hakan ɗin, kina son zama da ni, to dole zaki ba wa Zainab haƙuri, domin ita muka zalunta, kuma ke ce sila ga duk abin da muka aikata. In Zainab ba wa Zainab haƙuri fa kace? Ƙwarai da gaske. To ban isa na sa kike bata haƙuri ba ne? Ka isa, amma dai ba za ni ba ne, saboda idan har sanadiyar hakan ya zamo ita ce silar rabuwar mu da kai kuma fa. To shikenan, kin zaɓi kenan hakan ɗin, alhamdulillah, tunda ke kika zaɓi haka da kanki, babu matsala. Allah ya haɗa kowa da abokin arzikinsa, amin. Ta fice daga motar, ta buɗe ta fita rungume da yara a hannunta. Ina zaki kai min yara? Shiru ta yi ta zuba masa ido, ko kallon inda take bai yi ba. Mai damin yara na cikin mota. Aisha da take tsaye ta fashe da kuka. Da ke nake, baki ji abin da nace ba ne? Ki mayar min da yara na cikin mota. Tana jin haka ta mayar masa da yara mota. Ya sa hannu ya rufe motarsa da yaransa, ya ɗauki motar ya bar layin gaba ɗaya. Ihu ta sa ta shige gida tana kuka, inda nema kuma nake ce muku alhamdulillah. Duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafin Aure Ibada Ne, littafin Maman Usman, kuma littafi na 13. Alhamdulillah. A babi na biyu farko, ci gaba da labarin namu. Aisha na shiga gida tana kuka, kukanta ne sa Umma fitowa da ga ɗaki a guje tare da tambayar lafiya lafiya. Cikin kuka take cewa, Umma, Zaharaddin, Zaharaddin, Umma, Zaharaddin, me ya samu Zaharaddin ɗin Aisha? Umma, Umma, Zaharaddin ya bar ni, mutuwa mutuwa yayi ne kike ta wannan magana? Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa magana. Ganin haka ne yasa Umma kawai ta ɗauki ta dake ta kama Aisha zuwa ɗaki. Bayan sun shige ne Umma ta kira Abba a waya. Ba yana kasuwa, yana ganin kiran Hafsatu, saboda ya san ba kasafai take kira ba, amma kuwa in ka ga kiranta da wani abu, yana cikin jama'a ne. Yana ɗagawa. Bayan sun gaisa ne cikin nutsuwa Abba ce, lafiya umman yaran nan? Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, dama Aisha ce, bayan ka fita kasuwa ita ma ta sallame ni za ta je gidansu Ubaida. Umma ta ji alamar shiru, ya jinjina kai. Abba take riƙe da waya a kunnensa ya ce, ina sauraron ki ai. Sannan ta ci gaba da cewa shine ta dawo gida tana kuka tare da kiran sunan Zaharaddin, kuma babu yaran da ta fita da su. Na yi ƙoƙari wajen tambayar ta, babu amsa. To me ya samu Zaharaddin ɗin? Ni ma ban sani ba. To ki bari na kira Alhaji Nazi. Ina sauraron ka. Ya kashe waya tare da kiran Alhaji, suka gaisa, ce lafiya. Ganin ba wai wani abu ba ne yasa baban Zaharaddin tambayar sa, abban Aisha ya sashe lafiya ƙalau, duk yara suna nan, kowa lafiya. Ganin bai ce wani abu ba ne ya sa shi faɗin dalilin kiranka da na yi, sai kawai kwana biyu ne baka je ne ba yasa an ce to bari na kira mu gaisa. Zahar, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Bayan sun gaisa ne baban Aisha ya tambaye shi kansa cewar to ko dai Zaharaddin din yayi wani abu ne? To idan dai har ba shi ba ne, to me zai sa ta tada hankalinta haka? Ko dai iyayensa ma ba su san da abin da ya faru ba ne? Kai, ba haka ba ne. To ko sakinta yayi ya amshi yaransa? To kuma dai menene, Ubangiji ne masani, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Abban Zaharaddin shi ma mamaki ya tare da juyayen kiran da baban Aisha ya masa. Ɗaya ɓangaren kuma tunanin ko dai maganar Aisha da Zaharaddin ne yasa ya kira shi, amma kuma ya kasa tambaya. Ko ma dai menene, insha Allah in ya koma gida zai tambaye sa ne ji dalilin hakan. Kai tsaye yana nufan gida ya je samu yara. Ya faki ne kwashi yara suka yi gida zuwa ɓangaren Hajiya. Hajiya na ganin sa da yara ta tambaye shi tare da miƙa hannu ta amshi yaran nan. Sai da ya amsa, sai da ya zauna sannan ta tambayarsa, ya aka yi amso yara? Me yasa ka raba su da mamansu? Ko dai ka dawo da ita ne? Ban dawo da ita ba, tana gidansu. Kamar yaya kenan? Ka buɗe min komai, ka warware min yadda zan fahimta. Rabuwa muka yi da ita. Salati Hajiya ta yi da sallallame tare da tambayar garin ya rabuwa da ita kuma. Eh Hajiya, na sake ta. Subhanallahi, Zaharaddin kanka ɗaya kuwa, me yasa haka ya haka? Me ya zafi? Zaharaddin, to ina so ka sani hakan ba zai yiwu ba. Zan dawo, Abba zai da in sanar masa. Ban da rashin hankali irin naka, waye ce maka ka sake ta? Ana saki haka kawai a banza ne?
Idan wani abu ta maka, me yasa ba za ka sanar mana ba? Sai ka je ka yanke hukunci da kanka. Kenan kana ganin kai ka girma kenan, mu ba za mu ba zan yi wahala da kai in na ji da yaranka ba. Zaharaddin na jin haka ya miƙe bar ɗakin. Zaharaddin, ba da kai nake ba ne? Ko waiwayowa bai yi ba ma balle ya san tana magana. Umma da ta ji shiru ya sa ta kira baban Aisha domin ta ji yadda suka yi. Lokacin da ya ga kiranta har bai ɗaga ba har ya tsinke, ita ma daga haka bata sake kira ba. Aisha na uwar ɗaki tana ta kuka. Da yamma bayan ya dawo kasuwa, lokacin da yara suke hira da Hajiya suna hira, Amatullah ta kawo masa Usaina ta tashi daga bacci tana kuka, yasa ta kawo gun Hajiya. Aisha yana ganin Abba yana ganin yara ya ce, to yaushe amarya ta suka dawo? Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, akwai maganar da nake so dama mu da kai, ka huta tukunna. Lafiya ko lafiya lau. Ɗazu ina kasuwa kakan yaran nan ya kira ni, duk da bai ce komai ba amma na fahimci da wani abu, tun da dai sun daidaita shi kenan. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, maganar ɗin nasu ne Alhaji, ba haka ba ne? Nasu kuma ƙwarai kuwa. Kana kasuwa Zaharaddin ya kawo mini yaran nan, da na tambaye shi sai yake ce mini wai ya sauwaƙe mata. Subhanallahi, wannan wani irin maganar banza kike yi ne tukunna? Ina yake shi ma ban sani ba, ko yana cikin gida. Ta kira ta wayar shi, kiran farko ya ɗaga wayar tare da sallama. Abba ya ce, ina son ganin ka yanzun nan. To kawai ya ce, ya miƙe zuwa kiran abbansa, dama yana gidan ba tafiya yayi ba. Sallama ya shigo cikin ɗakin. Shahida na ganin abbanta ta sa kuka, ya ɗauke ta. Shure-shure kawai take masa, yasa Zaharaddin ya ɗauke ta. Da ya samu gu ya zauna, Abba da Hajiya suna kan kushin. Abba ya ce, my son, na dawo kasuwa ne Hajiya ta faɗa min wata maganar wadda ban gaskata ta ba, ina so in ji ta daga bakinka. Haka ne Abba. Kamar yaya haka ne? Ban fahimta ba. Abinda Hajiya ta faɗa maka gaskiya ne, ina nufin haka yake. My son, kanka dai kuwa haka muka yi da kai? Kenan ka fi so kai abin da ba haka ba? To ka min bayani ta kanka ta yadda zan fahimta da kanka. Laifi ta yi mini kuma na sa mata sharuɗa da na gindaya mata in tana so mu ci gaba da zama. Ta nuna mini ba za ta iya bin waɗannan sharuɗa da dokoki ba ne, kuma shine na ce ta tafi gida, Allah ya haɗa kowa da abokin arzikinsa. Amma dai babu saki ko? Shiru yayi. Son, da kai nake magana. Akwai Abba. Haba my son, me yasa ka aikata haka? Kamar hakan ɗin, me yasa kai haka? Bai yi ba wallahi, ka ba da manya, me amfanin mu to a rayuwa? Ban ji daɗin abin da kai ba kwata-kwata. To kai haƙuri Abba. Saki nawa kai mata? Ɗaya ne kawai. To Allah ya kiyaye gaba. Hajiya ta ce, ka ba ta takarda ne? Ban ba ta takarda ba. To yanzu ina takardan yake? Ban rubuta ba. To yanzu abin da nake so da kai shine ka yi haƙuri. Idan har kana biye wa mata za ku haɗu duka ku zama ɗaya kai da su. Ina so ka yi haƙuri ka dawo da matanka. Wa kenan Abba? Aisha da Zainab mana. Abba, idan na ce na haƙura da Aisha shikenan sai me? Saboda me haka mai son? Kawai dai Abba, na haƙura da ita. Ban yarda ba ne haka kawai, ba wani abu ba. In ranka ya ɓaci kar ka yi saurin abin da ba haka ba. Na san kana son matarka ai. Abba, a yanzu ba na son ta. Kai son, ba na so na tsaya muna ta haka da kai. Na san kana son Aisha, ɓacin rai ne kawai ya sa hakan ɗin. Allah kuwa Abba, ne na haƙura da ita. My son, idan zaka kwana kana rantsuwa ba zan yarda ba. Abba, idan har ba za ta bi umarnina ba, ni kuma na haƙura da ita duniya da lahira. Kai son, kana jina? Ina jin ka Abba. Ina Aishan take? Tana gidansu. To tashi mu je gidansu. Kamar da yaran kuma na baka nan da sati ɗaya ka dawo da su. Ba na so muna jayayya ne da kai, umarni na baka. Miƙewa ya tare da cewa kai nake jira. Ganin hakan ne yasa shi ma yana rungume da yaran nan, babu wanda ya magana daga cikinsu har suka yi nisa da tafiya suka isa. A wannan karon dai Zaharaddin kin shiga gidan ya a bakin ƙofa ya tsaya, sai da Abba Zaharaddin ya nemo yaro ya aike shi ciki ya sallama. Baban Aisha da fara'a ya fito, ganin Alhaji Kailani ne sa, a'a mu shiga daga ciki mana. Aisha na jin an ce baban Zaharaddin ne sa, sai nan nauyar ajiyar zuciya, duk da bata san abin da yake cikin zuciyar Zaharaddin ba. Bayan sun gaisa ne abban Zaharaddin ya ce, na dawo kasuwa ne Hajiya ta faɗa min abin da ya faru tsakanin yaran nan. Kai Alhaji kenan, babu komai, dama na san ruwa baya tsami banza, haka kawai Zaharaddin bai zai wa Aisha haka ba. Ni kaina na san inda tana da gaskiya do inda ta zo gidan nan da za ta faɗi abin da ya haɗa su, amma da yake bata da gaskiya Tun da ya koro ta daga asibiti har zuwa yau ba ta ƙi faɗa mana abin da ya faru. Haka ne, amma ai in Alhaji, kar mu yi haka da kai, ka yi haƙuri, tsakaninsu ne. Idan har tana da gaskiya shikenan, idan ta nemi ta zauna a haka shikenan. Wannan lokaci a gidan nan ne, amma yanzu idan har suka daidaita tsakaninsu, ya ɗauke ta su tafi, babu wani abu. Alhaji, ni dai ba ni da abin da zan ce sai dai godiya. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, amin. Ai duk yi wa kai ne. Sannan Abba ya juya gun Zaharaddin tare da cewar, ka ji abin da abban ka ya ce? Na ji, na gode. Yanzu ta zo mu tafi ko? A'a Abba, ta zauna tukunna. Me yasa haka? Duk abin da aka yi shikenan. Duk abin da ta yi ma baka haƙura ba kenan, ko kuma menene? Kuma me abi a hankali. Shiru yayi tare da hararan Zaharaddin. Zaharaddin ko daga ido bai yi ba, balle ma ya kalli Abba bare ya san yana yi. Ganin haka abban Aisha ya ce, to shikenan, bari in turo muka ita sai ku yi magana. Ya miƙe in turo ummanta. Abban Zaharaddin na jin haka shi ma ya miƙe, har Abba yana kai bakin ƙofa suka ƙariso. Aisha ta zo ta duka a ƙasa ta gaida shi, sannan ta ƙariso ciki. Bayan ta gaida abban Zaharaddin ta zo. Zaharaddin yana gani ya ƙara ɗaure fuska, har ƙasa ta duka ta ce, ina yini, lafiya? Abin da ya ce kenan, daga nan bai sake magana ba. Bayan sun gaisa ne ta samu gu ta zauna a gabansa tare da tsare sa da ido. Ganin kallon da take masa nesa ya ce, lafiya? Lafiya ko kike kallo na haka? Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Haƙurin me kike bani ne kuma bayan kin ce kin haƙura da ni? Yanzu babu wani abin da ya rage tsakanina da ke, kin manta ne? Ki tashi ki tafi kawai. Jin hakan ya sa ta fashe da kuka, shi ko ya zuba masa ido, ya zuba mata ido. Ki tashi ki je mana, zan aiko miki da takardar sakin ki. Jin hakan ne yasa ta ƙara tsananta kukanta tare da riƙe kafansa. Ko babu komai hakan ya tada hankali. Hakan ya tayar mata da hankali, ko ba komai ya fahimci irin soyayyar da take masa. Dan yanzu idan ba Zaharaddin ba, ba za ta iya rayuwa da kowane irin ɗa namiji ba. Dama haka rayuwa take, abin da ka wulaƙanta wata ran za ka neme shi ido rufe. Ta mance lokacin da ita ma ta yi wa Zaharaddin haka lokacin da yake haukan santa. Ganin kukan da take ne yasa ya miƙe tare da rungumar yaransa zai fita waje. A guje ta zo ta sha gaban shi, ta gwiwa biyu ta zube tana roƙon shi gafara yana ƙoƙarin fita. Ganin hakan ne yasa Aisha cewa, don girman Allah ka tsaya, na ji, na amince da duk abin da ka saka mini, duk abin da ka gindaya mini, in za ka bar ni na koma ɗakina. Duk Zaharaddin ya duk da ya ji daɗin hakan, amma bai nuna mata ba, sai ya ƙara ɗaura fuska. Cikin kuka take cewa, don girman Allah Zaharaddin, don Allah, don Allah. Fuska a ɗaure ce, to shikenan na ji. Kafin na ce komai, za ki je gidan su Zainab ki bata haƙuri, sannan zan san abin da ya dace na yi ne. Kuma idan kika je kika ba ta haƙuri, in kika je ki kira ni a lokacin da kuke tare saboda in tabbatar kin je gidan. Cikin muryar kuka ta ce, na je kuma na amince. Bayan ta miƙe ne miƙa mata yaron ya fice ba tare da sallama ba. Lokacin da ya shiga mota, Abba bai ce mishi komai ba, shi ma bai ce komai ba, suka wuce gida. To yanzu dai bari mu koma gefe guda a ɗaya ɓangaren ɗin ko domin mu ga wace wainar ake toyawa. A can gefe guda kuwa, a yau ne ranar da su Ruƙayya da su Alhaji Rufa'i da Alhaji Imrana da kuma Baba Idi mai gadi duk suka hallara a kotu da tare da kuma baban Ruƙayya ma da kuma Malam Habu. Alƙali ne yace yana buƙatar ganin Alhaji Rufa'i. Yana fita ya gabatar da kansa a gaban kowa. Bayan Alhaji Rufa'i ya gabatar da kansa, alƙali ya ce da Alhaji Imrana, wannan ne Alhaji Rufa'i? Ya ce ƙwarai shi ne. To Alhaji Imrana, yana zargin ka da cin amanar sa kai da matarsa Ruƙayya, kana da ja akan hakan? A gaskiya ba ni da ja akan haka. Za mu san dalilin ka na faɗan haka a matsayin ka na shaƙiƙinsa. Eh to, hakan yana faruwa ne sakamakon Ruƙayya da ta kasance mai shegen son kuɗi, wadda hakan ya sa ni kuma na yi amfani da wannan dama wajen ganin na yi amfani da wannan damar da na samu na biya buƙatata a kanta na neman kujeran da Alhaji Imrana yake nema. Har zuciyata ba na so wani ƙazamin alaƙa ya shiga tsakanina da ita, amma babu yadda na iya saboda hakan ɗin ba yadda zan yi. Kamar yaya babu yadda za ka yi? Alhaji Rufa'i ya yi shiru, sannan alƙali ya ce, kai nake sauraro, kai ka sa ta nemi a kashe sa kenan, sannan kuma bayan kun kashe shi sai ku kwashe dukiyarsa kenan? A'a, wannan kuma ban san da shi ba, aikinta ne, ban san da haka ba. Idan ni ma kaina da ka gani ta sata mini kuɗi ba kaɗan ba. Da alƙali ya juya kan Ruƙayya, duk abin da Alhaji Rufa'i ya faɗa kin ji su, gaskiya ne?
Rukayya bata yi magana ba, bata Musa ba, saboda babu wani hanyar Musa. Sannan ya juya wurin Alhaji Imran ya ce, to ka ji duk abin da suka ce, yanzu me kake buƙata? Ranka ya daɗe, ba wani abu nake so ba illa Rukayya ta damin da kuɗi na. Sisi ba zan taɓa yafe mata ba. Shi kuma Alhaji Rufa'i ya je shi da Allah, Allah zai saka mini akan abin da ya mini, na tabbata ba zan yafe masa ba har na mutu. To kin ji abin da Alhaji Imran ya faɗa a kanki, kina da abin cewa? Ba ni da abin cewa, ranka shi daɗe. Alƙali ya ce, ya sake cewa da ina ƴan uwanta? Rukayya ta nuna babanta. Da alƙali ya tambaye shi cewa ya ji duk abin da aka yi, zai fanshi Rukayya da shi, amma ba zai ji. Ka ji abin da ke faruwa ko? Kana da abin da zaka fanshi Rukayya da shi? Duk da yana da abin da zai fanshi Rukayya da shi, saboda yana son hakan ya zama izina a gare ta, ba ita kaɗai ba ma ga duk mai hali irin nata. Duk da haka hukuncin da aka yi mata bai yi mishi ba. Hakan ya sa alƙali ya yanke wa babanta, ya ce a'a, ni ba ni da abin da zan fanshe ta da shi, kawai a mata hukuncin da ya dace. Haka ya sa alƙali ya yanke wa Rukayya zama a gidan yari na tsawon shekara 3 ba tare da tara ba. Wannan takaitacce abin da ya faru ga Ruƙayyat a gefe guda kuwa. A ɓangare ɗaya na ci gaba da labarinmu na littafin Aure Ibada Ne, littafi na 13, babi na biyu. Washe gari bayan Aisha ta ƙare aikinta ne ta shirya za ta tana ta tunanin ta inda za ta fara. Gashi yanda take ji ba za ta iya rabuwa da Zaharaddin ba. A ɗaya ɓangare kuma tana ganin idan ta je gidansu Zainab ta bata haƙuri, tana gani ta ji baya ne a gare ta. Wata zuciya ta ce kada ki je Aisha, wata zuciya ta ce ki je kawai, idan kika bata haƙuri meye ne, wani abu ne, wani abu ne a ciki. Tare ta take ta miƙe ta je ta shirya wanka, ta rungume yaranta ta ce za ta je ta dawo. Ina zuwa haka? Yaran nan ne zan kai su allurar rigakafi, shine da rana haka mancewa na yi wallahi. To yi maza ku dawo lafiya. Sannan ta fice ta samu mai nafet zuwa gidansu Zainab. Kun ji ta fa, yau ake yin ta a cikin littafin Aure Ibada. Tana isa kuwa ta sauka, ta koma ta tsaya tana ta tunanin ta inda za ta fara idan ta shiga gidansu Zainab, idan suka ganta, idan suka tambaye ta me za ta ce musu ta zo yi, menene, tun da sun san ba zaman lafiya suke ba. Na zo na bawa Zainab haƙuri kenan ko kuma ya? To idan hakan ne to me zan ce musu ya kawo ni gunta, tunda sun san ba zaman daɗi muke ba. Lallai kam babu ɗaya kawai ka ji wani irin yanayi. Anya ko ba za ki koma gida ba? Wata zuciyar take ba ta shawara in ya so ki haƙura da Zaharaddin. Wata zuciya kuma ta ce yanzu idan har kika ce kin haƙura da Zaharaddin shikenan ke da shi. A'a, kada ma ki haka, ina ganin wannan shine maganin matsalar ki, ki je ki bata haƙuri kawai zai fi miki. Amma idan kika ce ba ki yarda ba, wallahi Zaharaddin zai haƙura da ke, kuma idan har hakan ya kasance shikenan ke da Zaharaddin fa kun rabu kenan. A wani ɓangare kuma tana tambayar kanta, anya Zaharaddin zai iya haƙuri da ni kuwa? Kin san fa ba ƙaramin so yake yi miki ba. Tana kaiwa nan kuwa zuciyarsa zai koma gida kawai da kansa zai biyo ki in kika koma. Wata zuciyar ta ce Aisha kenan, idan kika yi haka zaki aikata babban kuskure a rayuwarki, tafiya ki ba wa Zainab haƙuri shine mafita gare ki. Idan har ko kika dake zuciyarki, to wallahi in kika yi haka zaki yi wauta, ƙarshe ki rasa shi har abada. Kada dai ku manta, muna nan a littafin Aure Ibada Ne, littafi na 13 kuma babi na biyu. A ci gaba da labarin namu ko ganin yadda take son Zaharaddin ne yasa a birkice kawai ta juya. Take kawai ta juya ta shige gidansu Zainab, dama gefen gidan take tsaye, har falo ta yi sallama. Lokacin Inna da Zainab ne suke zaune, su kuma suna yi ma Zainab ne wani abu. Ta je kujerar wadda ke kusa da su, shi yasa ma bata je school ba jiniyo din ma. Duk da Zainab ta yi mamakin ganin Aisha, amma bai hana ta amsa mata ba. Cikin zafin nama tare da fara'a ta miƙe tare da faɗin, Aisha yau ke ce a gidanmu haka? Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ta amshe Shahida da ke hannunta ta rungume ta daga kafaɗar Aisha, ƙariso daga ciki mana. Bayan sun gaisa da Inna ne miƙe ta shige da ita ciki. Zainab ma suka yi can ta kawo mata abubuwan da ya kamata ɗakinta suna wasa tare. Bayan Zainab ta dawo suka gaisa, sannan ta ce lafiya kuwa? Gunki na zo Zainab. Guna kuma? Wallahi kuwa, to Allah dai ya sa lafiya. Murmushi kawai Aisha ta yi. Miƙewa Zainab ta yi tare da cewa to yanzu mu je daga cikin mana mu yi magana ɗakin na. Bayan suna zaune ne sannan ta ce ina sauraron ki Aisha, Allah ya sa lafiya. Sai da ta yi gyaran murya ta ce ba komai ba ne ya zo miki, na zo na roƙe ki ne akan duk abin da na yi miki, abin da ya faru tsakanina da ke a baya. Don girman Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru a baya, insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Zainab ta ce, "Bata sake cewa komai ba. Aisha kenan. Ni dama ban taɓa kwana da ke a zuciyata ba, bari riƙe ki ba. Duk abin da kike mini na san akwai rana irin ta yau da za ta zo, amma tunda har kika gane hakan, Allah ya sa har zuciyanki kika yi haka. Allah ya sa kin yi tuban da ba za ki sake komawa ki aikin da na sani ba. Na yafe miki, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya duniya da lahira." Ni ɗan Hamza na ce amin summa amin. To yanzu ga abinci dai ki ci tukunna, kada kawai ki wani abu. Ta tsakura sannan ta ce ta je suka ci gaba da hira. Suna cikin hira ne sai da Zaharaddin ya shigo wayar Zainab ne. Ga kiran Zaharaddin ya shigo wayar Zainab. Aisha da ke wurin ido kawai ta leƙa ta ganin Zaharaddin ne sa ta ɗauke kanta. Zainab tana ɗagawa tare da sallama, "Amin amarya ta, ya kike? Da fatan kina lafiya. Ina so yarana duk a lokacin ina yarana suke?" Yayi tambaya ne lokaci ɗaya duka. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Duk suna nan lafiya. What about you?" Ni ma normal, alhamdulillah. To yanzu me kike? Babu komai. Ga Aisha ma tare da ni. Kafin ta ji abin da zai ce, ta miƙa wa Aisha wayar ɗin tare da miƙewa ta je kicin ta ka abinci. Da sallama ta kara wayar a kunnenta. To shi kenan. Gani a gidan su Zainab ɗin, kin yi abin da na umarce ki ke ko kuwa baki ba? Na yi komai. To yanzu ki tashi ki koma gida. To kawai ta ce sannan ya kashe wayar. Bayan Zainab ta dawo, Aisha ta ce, "To yanzu ni zan tafi Zainab. Na gode, ki gaida su Umma." Za su je. Kawai ta je ɗakin su Zainab inda suka gama komai, sai bakin titi ta hau keke napep ta juya ta yi gida. Bayan ta dawo ne Inna ta tambaye ta me ya kawo Aisha gidan nan. Zainab ta sanarwa Inna abin da ta zo, duk da dai bata gamsu da maganar ba, amma cewa kawai ta to Allah ya sa da gaske ne har zuciyarta. Lokacin da ta koma gida bata bari Umma ta gano inda ta je ba, tana shiga gida ɗakin ta je ta kwanta tana juyi tana tunanin al'amarin duniya, saboda ko da wasa ne bata taɓa kawo daidai da rana ɗaya Zaharaddin zai mata haka ba, amma gashi yau ita ne yake turawa ta je ta ba wa Zainab haƙuri. Wasu ƙulla ne suka zubo mata ta gefen ido. Da yamma dab da magariba sai ga kiran Zaharaddin ya shigo wayar Zainab. Suna tare da Inna a kicin ya bayan ta yi receiving call ɗin ne ta fice a guje zuwa ɗaki. Inna da yake ta gane murmushi kawai sai Zainab na shiga ɗaki ta fa tare da faɗin, "Hello Zainab." Ta ce, "Na'am, me kike yanzu ne?" "Babu komai, sallah ne zan yi." "Ok, to gani nan zuwa gidan." "Gidanmu?" "Eh, gidanku." "To Allah ya kawo ka lafiya." "Amin, na gode." Suka kashe wayar, ta shiga ta yi wanka, ta fito ta yi sallah ta shirya. Ganin an fara kiran sallan isha ne yasa kawai ta yi, sannan ta yi kwalliya cikin material ɗinta orange color, ba a ƙaramin kyau ta yi ba. Ta fito daga ɗaki sai kai karo da Inna. Mamaki ya kama Inna, ta ce, "A'a, mu da muke aiki shikenan ki tafi ki irin wannan kwalliya haka? Sirkin nawa na tafi kenan." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin haka yasa Inna ta kwashe yara suka ta yi musu wanka ta shirya su suka ci abinci. Ƙarfe 8 sai ga Zaharaddin ya shigo har falo ya duka gaida Inna. Bayan sun gama gaisawa ne ta ba su guri ta shige ciki. Inna na shigewa Zaharaddin ya zo inda Zainab take zauna tare da kallonta yana aika mata da wani shu'umin murmushi, ya ɗaga mata gira, "Kin yi kyau ba." Kare bakin sa ya daidai kunnenta yake faɗin, "Menene wannan sirrin kyau haka ne?" A kunyace Zainab ta sa hannu ta rufe fuskanta tana dariya. Hannu ya sa ya cire hannunta ya riƙe gam. Duk yanda ta so ta ƙwace hannunta ta gagara. Motsin da ya ji ne ya sa shi ya sake mata hannu. Zainab ta sauri da sauri ta miƙe ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Abinci zan ɗauko." "A'a, ki bar shi kawai, na gode." "A'a, Abba ya dawo kuwa?" "Ya dawo, yana ɗakinsa." "To ya za mu yi mu gana da shi? Saboda gunsa na zo." Sai dai na faɗa wa Inna ta faɗa masa. To ina jiran ki. Da zafin nama ta je ta sanar wa Inna ta saƙon ɗin. Sai ga su shi ma ya zauna. Abba ce, "Gane Zaharaddin, na ji an ce kana son gani na, dama akan maganar Zainab ne. To lafiya? Wani laifin ta sake maka?" Tare da murmushi ya ce, "A'a, na zawo ina so ta koma ne." "Ta koma ina kuma?" Murmushi tare da cewar, "Ɗakin ta mana." Zaharaddin kenan. "Tun farko ban hana ka Zainab, ban hana Zainab koma ɗakin ta ba. Kaga abu ɗaya ne dai kawai ba zan lamunta ba, shine ba zan ƙara lamunta Zainab ta koma a ci gaba da wulaƙanta mini ƴata ba. Rashin mutunci ne yasa haka har matanka za su riƙa mata haka, abubuwa da dama da gori da cusa maka ita aka yi. Zaharaddin, Allah ma shaida ne, mahaifinka da kansa ya zo nema maka auren Zainab, ba ni na kai tallanta ba, balle a ce mini haka. Duk abubuwan da suka faru ga su nan, ba rasa miji ta ba, ba rasa masoya ta ba.
Inna da ke gefe ta dafa kafaɗar Alhaji alaman ya yi haƙuri, ya isa, abin da ya faru ya faru. Alhaji ya ci gaba da cewa, Zaharaddin, albarkacin mahaifinka kake ci a gare ni. Jin hakan ne ya sa ya duka har ƙasa tare da cewar, na gode Abba, amma ka daɗa haƙuri. Kuskure ne dai an riga an yi, amma haka ba zai sake faruwa ba. A halin yanzu Allah ya gani, idan na haƙura na takura mata akan zaman gidanka, ba zan takura wa Zainab akan zaman gidanka ba. Idan ta ga za ta iya komawa shi kenan. Hajiya, ki je ki kira mini ita. Zaharaddin na doke haka ta je ta kira Zainab, suka fito tare. Zainab, ga mijinki nan ya zo akan yana buƙatar ki koma gidansa. Me kika gani? Kina da ra'ayin komawa ko kuma a'a? Shiru ta yi, kanta na ƙasa. Zaharaddin ya ɗago suka haɗa ido. Zainab da ke gefe, idan baki da ra'ayi babu mai takura miki a gidan nan. Inna da take zaune da yake ta riga ta gano komai sai ta ce, Alhaji, tun da kaga ta yi shiru to sun daidaita kansu ne kawai. Zainab, haka ne? Hannu ta sa ta rufe fuskanta. To shikenan, Allah ya ƙara baku zaman haƙuri, amma wani hanzari ba gudu ba. Ko da wasa idan Zainab ta sake dawowa gidan nan, Zaharaddin, to kai da ita har abada, har duniya ta tashi ba za ta sake komawa gidanka ba. Da yardan Allah ma Abba haka ba zai sake faruwa ba. Ga matarka nan, ka ɗauke ta ku tafi yanzu. Cikin jin daɗi ya ce, Abba, ka yi haƙuri, ba yanzu nake son mu tafi ba, zuwa jibi ne nake so zan zo na ɗauke ta, kafin nan na gama gyara gidan. To shikenan, lokacin da ka kammala ka zo ka ɗauke ta, babu wani abu. Ya ƙarisa haka ya miƙe ya ba su wuri, ya sa hannu suna fita duka ya jawo matarsa ya ɗauke ta kai tsaye kawai suka yi mota, ya sakar mata hannu, shi ma ya dawo yana rungume da ita. Zane da Zainab da Abba ya fara magana, babu abin da nake ji sai faɗuwar gaba. Tsoro na ɗaya kawai, kada dai ya ce ba za ki koma ba. Na gode sosai da haɗin kan da kika bani, kuma da yardan Allah zan yi ƙoƙari wajen kiyaye duk abin da zai je ya dawo. Kin ji Zainab ɗita? To shikenan, Allah ya baka yin ikon adalci tsakaninmu. Amin, na gode. Ya sa hannu ya jawo ta da yake gefe, ya miƙa mata ledar da ke wurin, ya ciro kuɗi daga aljihunsu ya dunƙula mata a hannu tare da rufewa, yana cewa, ki haƙuri, babu yawa. Daɗi ne ya kama Zainab ba kaɗan ba, ya rungume ta tare da faɗin, na gode, na gode wa Ubangiji, na kuma gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya sa ka fi haka, ya ƙara buɗin arziki. Addu'o'i da ta yi masa ne ba kaɗan ba, yana rungume da ita yana jin daɗi. Ce, amin amin matata, Allah ya bar mu tare. Amin mai gidana na kaina. To yanzu zan tafi, ina so na je gidan su Aisha kafin na je gida. Nan suka yi sallama, ya je gidan su Aisha ya kira ta a waya, dama ba bacci take ba. Tana ganin kiran Zaharaddin da sauri ta ɗaga da sallama, ya ce ina ƙofar gida. Kawai ta shirya, yana hango ta ya fito daga motar ya tare ta tare da amsar ɗaya daga cikin yaran. Bayan sun koma gefe ne ce, me yasa duk inda zaki je sai da yara? Idan na bar su kuka za su yi. To su yi kuka mana, sai me in suka yi za su gaji su bari ai. Saboda Allah dan fitan da zaki yi ma sai kin ɗauko yara, sai kin fita da su. Hakan ɗin wani abu ne. Shiru ta bata tanka ba, yana rungume da Shahida ya koma mota ya ɗauko ledar da ya zo mata da shi, ita ma da kuɗi da ya bata, ta amsa tare da godiya. Sannan ya ce, ban sanar da ke lokaci ba, zan sanar da ke, ki yi haƙuri, babu komai. Jibi nake so za ku koma ke da Zainab. Abin da yasa ba za ku koma gobe ba saboda abubuwan da nake so a yi a gidan da gyare-gyare. Babu komai, Allah ya kai mu. To ni zan tafi, sauri nake. Shikenan, yanzu dai za ku koma. Ta amsa da to, ta ɗauki ledar ta shige ciki ta je, sannan ta sake fitowa lokacin da ya koma mota. Ta bi shi ta ɗauki Shahida, sannan suka yi sallama. Ta sake fitowa ya raka ta har ciki tare da rungumar ta, sannan suka yi sallama ya tafi. Wani irin daɗi ne ya ziyarci zuciyar Aisha. Zai shiga mota da sauri ya sake dawowa tare da kwala mata kira. Tana juyowa ce, ki haƙuri fa, in Allah ya kai mu jibi kafin la'asar nake so ku dawo, ki shirya da wuri. Babu damuwa, Allah ya kai mu, shikenan, amin. Sannan ya sallama ya tafi. Yana hanya ya kira Zainab ya sanar da ita lokacin da yake buƙatar ta da ita ma bata nuna damuwanta ba. Zaharaddin na isa gida ɓangaren Hajiya ya shiga. Bayan sun gaisa ta tambaye shi ina ya tsaya da bai da wuri ba. Gidan su Zainab da su Aisha na je, lafiya ƙalau. To jibi nake so su dawo. To alhamdulillah, na ji daɗi, Allah ya ƙara haƙuri kuma dan Allah ka daɗa kiyayewa. Ba damuwa Hajiya. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafin Hauwa S Zaria ma wato Maman Usman ta rubuto muku shi.
Ko na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na 13, littafin Aure Ibada Ne, littafin da ya samu rubutowa daga Hauwa S Zaria, S Zaria, wato Maman Usman. A ci gaba da labarin namu cikin littafi Aure Ibada, littafi na 13, za mu shiga babi na uku kuma babi na ƙarshe. Da nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ɗin babi na uku, babi na ƙarshe, domin jin yadda za ta kasance cikin littafi na 13. A gefe guda kuwa ɓangaren Alhaji Aminu dai, yau dai sati 3 suna zaune da Hajiya Mariya. A lokacin ne yake so ya faɗa mata, amma ya rasa ta inda zai bullo mata, kuma gashi a gaskiya idan bai faɗa mata ba, ba zai ci gaba da barin Fatima ta ci gaba da zama a hotel. Akwai cutarwa, tun da yanzu Mariya ta fara gano shi, shi yasa yanzu take riƙe masa wuta ko ina. Haka ne yasa kuwa ranar da Fatima ke da girki bayan kwana baya kwana, idan ya je da safe zuwa ƙarfe 4 yake barin gidanta, sai kuma sai gobe ne. Ganin hakan ne yasa ta jefa shi cikin kar ta ƙure ta jefa shi cikin halaka, ba ta nuna masa damuwa akan hakan, ya sa shi shi ma yanke shawarar sanarwa Mariya. Bayan kwana 2 suna kwance da Mariya, sallar asuba ya ce Mariya, ta ce na'am Alhaji. Da Allah akwai magana da nake so na faɗa miki, ban san ta yadda zaki ɗauki maganar ba. Alhaji kenan, kada ka ji komai, faɗa kawai. Mariya kenan, baki san abin da yake damuna ba. Duk cikakken musulmi an san shi da yadda da kaddara mai kyau ko akasin haka ko? Haka ne ƙwarai da gaske, shi yasa kullum nake alfahari da ke matsayin matata, hakan ne ma nake alfahari da kai matsayin mai gidana. Ubangiji Allah ya bar ni da kai. Murmushi kawai yayi. Baka ce amin ba. Kina ji na Mariya? Ina sauraron ka tun lokacin kake cewa duka. Mariya kenan, a nawa tunani mun riga mun wuce wannan gurin, saboda a halin yanzu ina ga mun zama ɗaya tun da kika ce haka. Amin matata. Shikenan, Allah ya ƙara mana danƙon soyayya da ƙaunar juna. Amin mai gidana, ni kaina Allah ya bar min kai ne kaɗai. Amin. To yanzu dai ina sauraron ka. Ba wani abu ba ne Mariya, ina so ki sani tsawon shekarun da muka ɗiba ne da ke babu wanda ya taɓa jin kanmu. To don haka ina so ki sani don Allah yanzu ma kada ki bari wasu su ji kanmu. Ba na so ki ɗaga hankalinki akan abin da zan faɗa miki. Babu wani abin da zai dame mu, babu abin da zai shige cikin rayuwarmu. Ni Aminu na miki alƙawari da yardan Allah ba zan taɓa juya miki baya ba. Kafin na faɗa miki ma koma menene Mariya, ina so ki mini alƙawari. Alhaji kenan, duk da dai na riga na ji koma menene, kafin ma in ji ɗin ina so in ji, to dai na maka alƙawarin da kake so. Mariya, kafin mu yi aure da ke ban san wace ce ke ba. Tun bayan aure na da ke kullum nake ɗaga hannaye sama nake roƙon Ubangiji da ya azurta ni da ke ba tare da na san wani abu a tare da ke ba, nake roƙon Ubangiji ya bar mu tare har mutuwa. Mariya, ina son ki kuma ina alfahari da ke saboda komai da komai, kyawawan halayenki, duk abin da kike buƙata. Yanzu ba komai ya jawo haka ba saboda tarbiyyar da kika samu daga gidanku. Wannan dalili yasa kika ga na ce na auri mace 'yar babban gida, ga kyau ga komai, shi yasa kika ga nake jin daɗi da ke, kasancewar kin samu tarbiyya daga gida. Haka yayi ta mata bayanai ba kaɗan kaɗan ba, daga ƙarshe ce to damuwar dai kawai haka ne. Ubangiji Allah ka hore mana duk wata fitina, Allah ka ba mu hanyar da za mu samu a halal. Shi yasa a kullum nake alfahari da aurenki tare da yawa zuba wasu Hajiya da Alhaji godiya da tarbiyyar da suka miki. Mari yana jin haka jikinta ya sanya, ta ce babu komai, na maka alƙawari insha Allah kowane irin magana zaka zo min da shi ba zan taɓa nuna maka damuwa na ko ɓacin rai akan hakan ba. Ba damuwa. Sai da ya tashi ya jingina bayansa da gado ya ce ki haƙuri Mariya, saboda na san ban kyauta miki ba, dan ya kamata na sanar da ke kafin na aikata haka, amma hakan bai samu ba sakamakon yadda abin ya zo min a wani yanayi. Mari yana jin haka ta zuba Aminu ido, jikinta har rawa yake yi ta haɗe da son jin abin da zai faɗa mata. Ita kanta bata san lokacin da hawaye suka wanke mata fuska ba. Alhaji ya ce na san za a yi haka ai Mariya, amma dai ina mai daɗa baki haƙuri dan na san hakan ɗin, ina kuma so ki ƙara haƙuri. Cikin kuka ta ce dama kenan idan aka ce za ka je gida Najeriya ba nan kake zuwa ba? Nan nake zuwa Mariya. Ka daɗe kenan da yin aure, kuma ina take? Ban daɗe da aure ba, idan dai ina lissafi dai ina ga bai wuce wata ba, kuma tana nan a nan London muna tare.
Ba tare da ta sake magana ba ta tashi ta bar masa ɗaki. Lokacin da ya kwaɗa mata kira bai sa mata tsaya ba, ganin hakan ne ya sa ya tashi ya bi ta da sauri. To, Hausawa suka ce kishi kumallon mata. Ni dai babu abin da zan iya cewa a nan, sai dai in tattara in koma ɗaya ɓangaren domin in je in ga mai tauraruwa ta gwanata take ciki. To ni dai a labarin aure ibada ne, kun san gwanayen nawa biyu ne, daga Zainab dai sai Aisha. Zaharaddin dai shine Abton, amma dai gwanayen nawa kenan. Zaharaddin ya faɗa wa Zainab lokacin da za su koma suka gama komai. Yau ne ranar da za su koma gidan Zaharaddin saboda ita ke da girki. Hakan ya sa Zainab ta shirya a kan lokaci, duk wani shirin da za ta yi ta gama. Sallah azahar ta shirya, hakan ta sa aka sa ta a gaba aka raka ta. Zainab ta yi kuka kamar yau ne ranar farkonta da za a kai ta ɗakin miji. Suna isa sai da ta sake aka kai ta gun Hajiya, aka musu faɗa sosai, aka kai ta ɓangaren ta. Ita ma inna ta koma bayan ta yi musu nasiha da komai ne inda ta kwanta. Bayan ta huta ne ta je kicin domin yin aiki. Aisha bata dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i, saboda sun tsaya jiran kanwar babanta, ita ce za ta raka ta. Suna shiga gidan, Zaharaddin na shigowa bai ce da su ƙala ba, kawai shige ɓangaren Hajiya sai da ya musu komai. A falo ya zauna, Zainab na jin motsin shi ta fito ta kawo masa ruwa da abinci ta zauna, ya ce ta je ta kira Aisha. Suka fito tare da fara'a suka gaisa. Bayan sun gaisa, Zaharaddin da yake zaune suka gaishe shi ya ce to Allah ya kawo mu, ina so duka ku haɗa kanku ku zauna lafiya a tsakaninku, ina so a yi zama na gaskiya da amana. Dukanmu a cikinmu babu wanda baya kuskure, amma idan hakan ya faru akan kowaye bana buƙatar a yi abin da ba haka ba. Duk abin da ya faru na wadda ba daidai ba, ku tsaya ku gyara kanku, duk wanda ya kuskure a faɗa mishi, saboda haka shine zai kasance mana komai ya daidai. Duk suka ce insha Allahu za su kiyaye. Abu na biyu kuma, ba zan zauna da ku a nan ba ganin abubuwan da ya faru a baya. Babu ganin darajar iyayena da mutuncinsu, saboda duk wani mataki da zan ɗau zan taka a nan duniya saboda iyayena ne, albarkacinsu nake ci. Na haka duka ina so in an tashi da safe kafin a yi komai a je a gaishe su, a gaida iyayena, ko babu wani abu. Ban yarda ni ma a gaishe ni ba tare da an gaida iyayena ba, duk wanda ta yi haka ranta zai ɓaci. Farko a fara gaida nawa iyayen kafin ni a dawo a gaishe ni. Na biyu kuma wannan shine, ko da wasa idan na ji wata ta yi ma wata gori ko kuma wani maganar da ba daidai ba na batanci, to zan iya ce muku a bakin aurenta ko wace ce daga cikin ku. Kun ji na yi muku wannan maganar, doka na kenan. Kuna ji na? Muna ji. Ya juyo kan Aisha ce, da na ce ku dawo kafin la'asar, me yasa ke kika dawo har lokacin nan bayan isha? Umma ne ta ce na tsaya, na Asiya ne za ta zo ta rako ni. To shikenan, ina inna Asiyan yanzu? Abinda za a yi, kin ga Zainab ta ji magana ta, ta dawo kan lokacin da na basu, lokacin da na ce ku dawo da la'asar, ke gashi ba haka ba. Shikenan, yanzu kin ga tunda ya kasance haka, kwana nata ne. Idan har na yi haka na baki kwana ban mata adalci ba, don haka yanzu ki je ki kawo mana abinci mu ci. Shiru Aisha ta yi. Zaharaddin ya ce shikenan, ku je ku kwanta sai da safe. To sai da safe. Ta miƙe ta yi ɗakin ta. Aisha na shiga ta rushe da kuka, saboda a nata tunanin yau a ɗakin ta Zaharaddin ya kamata ya kwana. To kun ji fa, da Allah kin fara ɓata mai rai daga dawowanki. A gaskiya ba ni da kalaman da zan yi amfani da shi wajen nuna farin ciki na a gare ku. Na gode sosai, na gode da kulawar ku a gare ni. Ubangiji Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya ƙara buɗe, ya albarkaci zuri'an musulmai baki ɗaya, shirya mana su bisa shiri na tafarkin addinin musulunci, ya sa su yi wa addini hidima. Amin summa amin. Littafin aure ibada ne muke ciki. Allah sarki. Na gaishe da ku manya maganin ƙanana. Ku riga kun yi gaba, na gaba ya yi gaba, sai dai Allah, amma ba mutum ba. Ikon Allah, hasken farin wata sha kallo, taurari tsaya gaban maƙiyanki. Kai kai kai, bari dai in yi shiru. A ci gaba da labarin namu na littafin aure ibada, muna nan dai a babi na ƙarshe a cikin littafin aure ibada ne, kuma zan iya cewa taƙaicen taƙaitawa saura mintuna kaɗan littafi na 13 ya ƙare. Alhamdulillah, mu je zuwa cikin littafin don jin yadda yake. Suna shiga cikin ɗakin, ganin Abba na kwance kusa da Islaha ne Zaharaddin ya ce, Abba har bacci yayi ne?
Eh to gaskiya kan barin kai shi wurin Hajiya kawai, Abba na zo in kai ka ta Hajiya hira. Yana kai shi ya ce, "Hajiya, ga Abba ya zo ta yaki hira." Murmushi kawai ta yi, sannan aka kwantar da shi ya dawo. Ya zo inda ya ci abincin shi ya gama ya wanka, sannan ya shirya suka kwanta. Yau dai ko sallar asuba Zaharaddin bai fita ba, shi da Zainab ɗinsa suka yi sallah, suna idarwa suka sake kwanciya. Bayan ya kwanta ne kawai ta miƙe ta fita, za ta fita ce, "Ina za ki je?" "Zan je na gaida Hajiya ne." "To amma dai kada ki zauna, ina buƙatar ki kusa da ni, ki dawo yanzu kuma ki zo ki haɗa mini ti." To kawai ta amsa da shi ta miƙe, ya koma ya kwanta yana jiranta. Ganin bata dawo da wuri ba ne yasa ya miƙe zuwa ɗakin Aisha. Yana shiga ya ga tana zaune kan sallaya, ita ma tana ganin ya shigo da sauri ta shafa addu'ar ta, dama ta riga ta miƙe tare da gaida shi, "Ina kwana, lafiya ƙalau, kun tashi lafiya?" "Lafiya." Ta miƙe ta haye gado, wai ya kwanta kusa da yara. Ganin haka ne yasa Zaharaddin ce, "Ba na ce da safe ku je ku gaida su Hajiya ba ne kuma kin koma?" Ba tare da ta yi musu ba ta fita ta yi ɓangaren Hajiya yana jiranta. Da ta dawo sannan shi ma ya miƙe ya koma ɗakin Zainab. Yana shiga ya ga ta dawo riƙe da ti a hannu, ya ƙarisa tare da tambayar dalilin daɗewarta. "Lokacin da na je ban same ta a ɗaki ba ne, tana gun Abba, na juya zan fita ne sai gashi ta dawo." Ta ce, "Shi kenan, ba damuwa." Karɓi ti ya sha. A zuciyar shi yake faɗin, ashe kenan Aisha bata tsaya sun gaisa da Hajiya ba ta dawo. Yana sake kwanciya duk yadda Zainab ta so ta daure, amma sai da Zaharaddin ya ƙure mata har sai da ya kai ga ta fara nuna gazawarta, abin da yana so ya fi ƙarfinta, sannan ta fara nuna gazawanta sa ya ƙyale ta ta huta. To yau ma dai kasancewar ɗin hakan, to ko kasuwa bai samu ya fita ba ma sai misalin 12. Bayan kwana 2 ko Aisha ta amshi girki, da yake ta san ya fi son tuwon masara da miyar kuka ko kuma kuɓewa, ya sa ta yi masa. Yana ganin abincin nan ya ci ba kaɗan ba, ya sha ya ta kwashe ta miyar tana maƙale a jikin shi. In ce Aisha ta ce, "Na'am Zaharaddin na, Zaharaddini na, da Allah akwai magana da nake so na faɗa miki, amma fa bana son ya tayar miki da hankali. Ba na yi niyyar faɗan haka ne ya tayar miki da hankali ba ne." "To shikenan." "Ya kamata a ce kin sani tun lokacin da yake akwai ɗan abubuwan da suka shiga tsakaninmu." Ido Aisha ta zuba masa tana kallon sa. Zaharaddin ya ce, "Ki yi haƙuri fa, hakan ba zai sake faruwa ba." Shiru yayi yana jinjina lamarin, sannan ya sake cewa, "Akwai sati ɗaya, akwai lokacin da ya kasance sati ɗaya ya shiga tsakaninmu a gida." A gigice ta fiske jikinta daga nashi ta sa kuka tare da faɗin, "Na shiga uku." Kamo ta yayi tare da cewa, "Yi haƙuri." Ya jawo ta jikinsa yana ba ta haƙuri, cikin kuka take tambayar shi, "To ta ya aka yi a kwanakin baya saki ya shiga tsakaninmu? Saki nawa kai min kenan?" "Saki ɗaya ne, kuma in Allah da hakan bai zai faru ba." Ta so ta tambaya ita kaɗai hakan ya faru da ita ko kuma har da Zainab, amma gudun kada ta kunna ma kanta wata wutan ya sa ta bar tambayar. Ta yi kuka ta gaji, shi ma bai bi ta kanta ba. Da ya ga ba za ta daina kukan ba ya ƙyale ta. Tun daga lokacin take taka tsantsan a zaman su, domin yanzu kam alhamdulillah Zaharaddin na iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya yi adalci tsakanin su. Yanzu dai suna zaune lafiya, komai tare suke, babu mai jin kansu. Duk da dai dama Zainab ba mai damuwa ba ce, ba ta da fitina, saboda lokacin da ta tashi da ta ga gidansu ta tarar da mata a gidansu da kishiya, shi yasa ma bata damu ba. Aisha ne kawai dai take damuwa saboda ita kaɗai ta tashi ta ga mata ɗaya a gidansu, mahaifiyarta. Haka zalika hakan ne ya kasance yake cewa za ta yi masa girki. Zainab ne ke hana ta ranar a ɗaki suke yininsu. Ya riga ya saba inda zuwa kasuwa, baya fita akan lokaci, yana zaune a falo in yi wanka ya shirya yana masifa, ko yaran da ke gidan sun san da zaman shi. To amma shi ba haka yake ba, tun da kiɗa ya canza yanzu ko dole rawa zai canza. In ya tuno zaman shi na da da matansa duk sai kanshi sai ya ji wani irin yanayi. Yanzu kuwa abin ya canza masa, shi yasa Hausawa suke karin maganar su da cewa fankan fankan ba ta kilishi. Wani lokacin azahar ma baya fita, wani lokacin kuma zaka ga mutum ƙaramin mutum har ya fi babba ma, saboda daga Aisha har Zainab suna shakkansa, ko da magana ma yayi suna shakka maida masa da magana, balle kuma in zagi ko kuma wani baƙar magana, domin yanzu babu shi. Shi ma kuma Duka da wani abun nan yanzu duk an daina, ya ishe su, sun san abin da yake nufi, kallo kaɗai in yi musu kuma baya wani abu. Hakan yasa Zaharaddin ya kasa ya tsare a gidansa, ba wani abin da zai faru, komai yana iya yi musu. Ƙoƙarin sa wajen ganin ya kyautata wa iyalansa, haka zalika iyayensa. Shi yasa ma yana da kyau namiji ya tsare haƙƙin da Allah ya ɗora masa. In har ya tsare, to lallai ba zai haɗu da matsaloli a zamantakewar auratayyarsa ba, ganin girma za su riƙa ganin girmansa da mutunta shi. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda ko tun daga ranar da Alhaji Aminu ya sanarwa Mariya maganar aure, bata sake kula shi ba, ko da magana ya mata ba ta amsa mishi har tsawon kwana 2. Ganin hakan ne ba shine mafita a gare ta ba, tunda aikin gama ya riga ya gama, aure ne da ya riga yi, ko da ma bai yi ba, tunda ta san in har zai ba za ta hana shi ba. Hakan yasa kawai ta haƙura. In har ma ta hana shi, to in ya fara neman matan banza fa? Duk da haka kenan dai kuma dai ban san bata san matsayinta a zuciyar shi ba, balle ma mai afkuwa riga ya abu, wataƙila ma tana da ciki, tunda da alama auren ya daɗe. Ko ma dai menene, daurewa kawai zan yi na rungumi aure na tare da kwantar da hankali na, tunda dai Alhaji ba mai son damuwa ba ne. Idan kuma har na ƙure sa, na san ƙarshen ta ma ya sake ni ne. In ya sake ni kuma ya zan yi da yarana? Haka kawai wadda ban san tarbiyyanta ba ta zo ta lalata min yarana, ba zai yiwu ba hakan ɗin. Shikenan, miƙewa ta yi ta je ɗaki ta da yake kwance, daidai lokacin ma idanunsa biyu. Da sallama ta shiga har kan gado ta zauna tare da cewar, "Barka dai, ka tashi ne?" Cikin taushin murya take masa magana. Alhaji Aminu da ke kwance mamaki ya kama shi, duk da dai ya san hakan ɗin tun da ya aure ta abu makamancin haka bai taɓa haɗa su ba. Duk da dai na ji zafin ta ji zafin auren nan ba tare da ya sanar mata ba, amma sai ta daure. Ko ma waye dai dole zai ji haushin hakan in aka yi masa. Kawai sai ya ce, "Mariya, lafiya? Tunanin me kike haka?" "Lafiya ƙalau, ba wani abu." Ya dai? To babu komai. Ido kawai ya zuba mata yana kallon ta. Ganin kallon da yake mata ne yasa ta ce, "Alhaji, wannan kallo haka?" Mariya kenan. Kace ka yi aure kuma matar tana nan, amma ban taɓa jin ko da wasa ka ce za ka je gunta ba. Ko dai wasa kake ne, Mariya? Tunda nake da ke na taɓa miki magana makamancin haka a wasan? Baka taɓa ba. To amma me yasa baka zuwa gunta ka kwana? A nan kake kwana, baka tsoron Allah ya kama ka da laifin haƙƙinta? Shiru yayi yana tunani, can kuma ce, "To menene? Ai Hausawa sun ce ranar wanka ba a boyan cibi. Menene? Kamar yaya? Ban gane ba. Sun da nake da kai ko da wasa ban taɓa je ka ce mini hakan ba. To amma yanzu shikenan." Shi ma da ya gano haka sai yake ƙoƙarin wayance mata. "Alhaji, da kai nake magana, ina tunanin da nake kenan, shi yasa saboda kada tsoron Allah ya kama ni da laifin haka. Tun da ka aure ta babu wani alaƙa da ya shiga tsakaninku. Gaskiya in dai haka ne baka kyauta ba." Da gefen ido ya kalli Mariya tare da cewar, "Yanzu to ya kenan? Tana ina ne to? To ko kefa yanzu shi kenan, komai ya wuce. Tana gidan ƴan uwanta ne." "Aba dai Alhaji, tsawon wata ɗaya mutum ya yi aure amma kuma tana gidan ƴan uwanta, hakan bai kyautu ba. Ka amince yau ɗin nan ma sai in je in taho maka da ita." "To shi kenan, hakan da ya kamata, na so a mata." "Haba Alhaji, ta ya ne zaka ce kuma wani abu? A ɗauko ta. Eh, da haya nake so na kama mata." "A'a, ba zai yiwu ba, duk ɗakunan da suke gidan nan ba za ta zo ba. Mene abin duniya ne? Ni fa ba ruwana." Mariya ta yi haka ne ba ta so Alhaji Aminu ya raba su, ta fi so su zauna buɗe, duk dai abin da za su yi su yi akan idonta. Daga ganin yadda yake da alaman nan akwai abin da yake ɓoye mata, amma dai idan ta kasa ta tsare hakan zai sa ta gane ma ko menene. Idan ma satar jiki yake je gunta dai ko ma me za ta gane. Allah sarki, rayuwa kenan. To bari na je na haɗa duk abin da ya kamata su Kausar, sai ku tafi gidan. Idan ya so amaryar naka sai ta zauna a ɗaki ɗayan nan, ko ya ka gani? To babu damuwa, na gode. Hakan kawai ya ishe mu mu zauna a ɗakin da zaka kama mata haya. Kashe kuɗin zai ma yawa, amma in tana nan shi kenan. Da sauri Aminu ya ce, "A'a, bar shi ke kan ba sai kin yi ba." "Haba Alhaji, na ce da ke ki bari, ko ban isa na saki ba ne daga abin arziki tunda baka so shi kenan." Ta fita zuwa ɗakinta tana juyayin lamarin mijinta. Anya ba wani abu yake ɓoye mata ba? Tana fita ya je ya sa wa ƙofan saki ya kira Fatima. Bayan sun gaisa ne ya ce ta haɗa kayanta, an jima zai zo ɗauke ta ta dawo gida da zama. Fatima ta yi jin daɗin hakan saboda ta gaji da zama a hotel ɗin da take kamar wata karuwa ko kuma mara gata. Ita kenan za ta kasance a wurin sai dai ta zuwa yana biya mata kuɗi. Haba da Allah, kayan su da yawa tun da ta zo da shi, tun da dai ta san yadda zaman London yake. Mari yana tunani ne haka zai kwashe kayan nan ta haɗa su ɗaki ɗaya ta share komai aka yi komai.
Inda ya zo da sallama ya zo gabanta ya yi murnan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take a zuciyarta. Duk da haka lokaci ɗaya ne zuciyarta ta yi musu kyakkyawan, ta danna zuciyarta ta musu kyakkyawan karɓa har da abinci ta kawo, duk da yadda Alhaji ya so magana a lokacin amma ta hana shi. Mariya ne ta ce to Allah dai ya yi dare gari ya waye, don haka su je su kwanta, don so da safe su yi magana. Haka suka miƙe. Mariya ta yi ɗakinta ta ci gaba da kuka, bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Tun da Alhaji suka kwanta ba abin da ya shiga tsakanin shi da Fatima, saboda gani ke kamar idan ya kwana da ita ba nata haƙƙin ba ne, na Mariya ne, don tun da ya yi auren nan ya jima bai kwanta da ita ba. Haka Fatima ma ta kwana. Yanzu idan ya fiye zama masa zai zama masa matsala, shi yasa yake zama a ɗakin Fatima. Da safe Mariya ne ta haɗa musu breakfast inda ta gama komai. Kishiyoyin da suka fito komai ma haka suke, to balle ita da take guda ɗaya. Bayan sun gama ne Alhaji ya gyaran murya ya ce Fatima, Mariya, to Mariya ga Fatima nan, Fatima ga Mariya, idan ba ku san juna ba a da to yanzu kun sani. Inda ya musu faɗa ba kaɗan ba duk suka haɗa baki wajen cewa insha Allahu za su haɗa kansu. Fatima da take zaune ta ce ina yaran ne kam? Mariya ta ce duk sun tafi sukul. To yau Mariya ki haƙuri, na mance ban sanar da ke ba. Fatima ma tana da yara biyu, Khadija da Jabir. Allah sarki, ina suke? Ta bar su a gaban babansu, gidan babansu. Ya rasuwa yayi? Allah sarki, to Allah ya ji kanshi da rahama, amin amin. Amma ai da ka bari ta taho da su, ai da ina ga zai fi ko wallahi har na ji tausayin su. Mariya kenan. Ni ma ba laifina ba ne, babu yadda ban yi ba ta taho da su ta gaskiya da zai fi. Ai riƙe maraya ba ƙaramin lada ke da shi ba, sai ka ga sanadiyar hakan ma ba mamaki ka samu aljanna, Allah ya buɗa maka. Na gode Fatima sosai. Tun daga lokacin Aminu bai wani abu ba sai san barka zaman gidan shi, suna yin duk abin da ya dace. Wani lokaci ma duk abin da suke tare suke. Bayan wasu watanni Aminu yana zaune gani hakan ne sa shirya zai ganin iyayensa a Kano, zai har gidan su Fatima ya sanar da su idan zai koma tare za su koma da yaran. Baban Fatima bai nuna wani abu ba, ya tashi tafiya suka wuce tare. Inda suka kasance sun yi murna sosai, sun samu abokan wasa da yake kansu kusan ɗaya ne. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 13 kuma babi na uku, wato babi na ƙarshe a cikin littafi na ƙarshe. Ku yi haƙuri kasancewar kun ji yadda labarin ya kasance. Da dai na ce muku zai iya kai 18 ko 20, to amma a halin yanzu ba zai kai haka ba. Duka-duka wannan littafi shine littafi na ƙarshe cikin littafin Aure Ibada Ne. Muna nan a babi na uku, babi na ƙarshe cikin littafi na ƙarshe. Haka suka kasancewa sun ci gaba da zamansu ba tare da matsalar komai ba. Sai dai a iya zaman da suka yi ba su da matsala. Har yanzu Fatima bata samu ciki ba, Mariya ce ta samu ciki inda ta ƙara haihuwa. Ta yi haihuwa har biyu, mace da namiji, tagwaye, wai har sau biyu kai, mace da namiji. Alhaji Aminu ba ƙaramin son so yake ya ga ya haihu da Fatima ba, amma ba yadda zai tunda Allah bai yarda ba. Fatima abin bai dame ta ba, ita dai ibada da addu'anta kawai take yi, tana Allah ya raya mata Khadija da Jabir. Dukiyan da Nasir ya bar mata, alhamdulillah, abin sai san barka. Lokacin da Fatima ta ga Allah Alhaji bai da kuɗin biya wa yara kuɗin school fees, Fatima ne take biya, saboda kowa ya san yau da gobe sai Allah. Alhaji Aminu bai ɓoye wa Mariya komai ba akan waye Fatima. Daga lokacin ta ƙara samun girma gun Mariya, saboda dama zargin su take yi akan Alhaji ne ya bata duk wannan kuɗi da take kashewa. Ita kuma idan ta tambaye sa ba lallai ne ya bata ba. Hakan yasa ya mata bayanin komai, harkokin gabanta kawai take ba tare da ta tsaya zaman jiransa ba. Shi yasa ma sana'a yana da kyau ba kaɗan ba, ko domin cirewa kai takaici a rayuwa. Haka abin yake. Maman Usman. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarinmu a cikin littafi na ƙarshe, littafin Aure Ibada Ne, littafi na 13, babi na uku, kuma littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe. Yau dai kam Zaharaddin zaman gidan shi sai san barka, komai haka yake so, matan shi suna masa komai, abubuwan da suke masa ma abin ba a cewa komai. Haka ko ma menene babu matsala, haka za su ci su gama, ba wani abu ba ne zai faru. Komai dai alhamdulillah. Amatullah da Amatul Rahman ma sun taso, komai hakan ya haɗu, haɗuwa suke a falon Abba suna shawaran yadda za a yi komai ya kasance musu. To a halin yanzu dai bikin Amatullah da Amatul Rahman ya taso, haɗuwa aka yi a falo ana shawaran yadda za a yi. Ya Nuruddin da yake ya san hidimar biki da abin arziki, ko da ake magana bai ce ufan ban ganin maganan yana gaba ne yana baya, yasa Zaharuddin ya tambayi Abba me ake buƙata ne da ake ta maganan nan har yanzu haka. Wallahi son ka san yanzu ba ni da kuɗin da zan
Zan yi abin nan gaba ɗaya yadda ya kamata. Kayan ɗakin da suke so ne, shi yasa na ce ku haɗu, idan har kuna da kuɗi yadda za a yi sai a yi musu. Abba kenan. Yanzu dama saboda kayan ɗaki ne ake ta wannan magana? Son kenan. Kai ma fa ka san idan da ina da kuɗi ba zan tsaya sauraron ku ba, amma yanzu yadda kuka ga duk na tsaya ina neman taimakon ku, kun san abin ne kawai. Haka ne Abba. To in dai wannan ne kar ka damu, in kayan ɗaki ne babu wani matsala. Ban gane ba son. Murmushi ya sanne ya ce shikenan, na ɗauki wannan nauyin duka. Son kenan. Kai dai baka gajiya da wannan hidiman. To na gode, Allah ya yi maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya, ya baka masu yi maka. Amma kuma na ga matanka ma suna da ciki, anya babu abin ba zai maka yawa ba? Son. Abba kar ka damu. Haka suka gama, yana ta sa masa albarka suka tashi. Ya ce to Allah ya sauƙi matanka lafiya. Juyawa ta yi juyawa gunsu ya Nuruddin ta ce to ko kuma fa ku ne manya, amma ya sa ku, me yasa kuke haka kenan dai? Ni dai kun fi kowa sanin ƙarfi na, amma tun da Allah ya kai mu hakan ɗin ya zama haka, na ɗauki nauyin abin da za a yi amfani da shi na abinci har a gama biki. To kai kuma Alhaji Kankamo, tun da ake maganan nan baka ce wani abu ba, saboda ka kasance kankamo, baka da niyyar ma yin wani abin arziki. Hajiya kenan. Ba wai hakan ba ne, ba ni da abin da zan ce ne shi yasa, amma dai ayi haƙuri zuwa wani lokaci, kuma abin ne sai hankali. Nuruddin kenan. Kana bani mamaki idan aka ce a gidan nan matanka ne kai, a gidan nan fa duka yanzu a ce wai kai ne haka, wannan ya zama na gida, gidan ku ne gaba ɗaya manya, amma gashi gaba ɗaya aikin banza ne, saboda manyan banza ne, ba ku da abin da kuke. Kai dai komai sai matarka kawai, shikenan. Duk daɗi dai duk wuya muna tare. Ita ko wacce kake mutuwa a kanta za ka gama me ai. Da Allah Hajiya ki haƙuri, duk abin da kike tunani ba haka ba ne, amma tunda abin ya zama haka shikenan. Duk abin da babu ni zan yi shi. Wallahi ko kallon kuɗi kawai, kallon kuɗi kuke mini, ba wai ina da kuɗin ba ne, kai dai ka sani ya rage naka. Shikenan. Bayan kowa watse ne Abba ya ce Hajiya ta ce na'am. Shi yasa a kullum nake ƙara son nawa, saboda ƙoƙarin shi ne kawai, ba ƙaramin ƙoƙari yake da shi ba. Kin ga abubuwan ɗin ko haka ne Allah. Shi dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, su ma ya ba su masu yi musu, amin. Haka suka ci gaba da hiransu. Allah ya kai mu lokaci, amin. Alhaji ana gama bikin su Amatullah, Zaharaddin da matansa suka yi fakin zuwa gidansu, suka yi fakin zuwa gidansu. Satin su 2 da koma Zainab ta haihu baby boy. Kwana 3 da haihuwar Zainab, Aisha ta haihu, ita ma ta haifi baby boy. Haka ne yasa Zaharaddin ya haɗa suna rana ɗaya, aka yi musu komai abin da ya kamata, inda aka yi musu ba wani abin da ya fara, kowanne da ruwansa, saboda Aisha ba za ka ce ita kuma Zainab fara ba. Zainab fara ce, Aisha kuma baka ce, amma komai nasu yayi, komai iri ɗaya musu, sai dai bambancin kolo, saboda wannan fara wannan baka. Bayan shekara 2 aka sako Rukayya daga prison. Bayan ta dawo ne gida Bauchi, kwana 2 da dawowa, har kasuwa ta je ta bi Zaharaddin tana kuka ido biyu, Zaharaddin ya yafe mata, amma ko duban ta bai ba, tana ba shi haƙuri wai ya yafe mata ya maida ita ɗakin ta. Wani kuka da take, rufa min asiri, na yafe miki abin da kika yi mini, amma fa ki je dai ki samu daidai ke ki aura, ai kin fi ƙarfi na Rukayya. Dan Allah Zaharaddin, ke ki tashi ki bani guri a nan, shashashar banza. Jiki a sanye ta tashi ta tafi. Tana tafiya Zaharaddin ya ce ni Rukayya, ai ni da ke kam ai na haƙura, ai haka ake kawai na zo na mutu lokaci na bai yi ba. Babban magana. Yaran da suke shago suka tuntsire da dariya, kai ba masu ba ne, kai na ɗan Hamza abin ya dariya ya bani dariya, shi ma kansa dariya yayi da baya da ya faɗi haka. Rukayya kam ai har na mutu ba zan mance da ke ba, inda ni kuma ɗan Hamza nan nake cewa tammat bihamdillah ala kulli halin, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba. Alhamdulillah, duk da dai ban so labarin aure ibada ya tsaya a nan ba, amma babu yadda zan yi. Na gode, na gode, na gode sosai. Littafin aure ibada ne, masoya, littafin aure ibada ne. Abinda na faɗa cikin kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mini shi, wanda ke daidai Allah ya amfanar da jama'a, kuskuren da ne kuma Allah ya yafe min baki, ya yafe mana baki ɗaya. Godiya ta musamman ga Hajiya Sabba'u Jos Plateau Bukurfak. Ubangiji Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. To Maman Usman, littafin auren ibada ya kammalu.
Bisa taimako da godiya na Ubangiji nake ƙara miƙa godiyata a gare shi. To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen littafin Aure Ibada Ne. Ƙarshen labarin kenan, a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Labarin Rayuwata. Littafi ne da ya samu labari mai kyau, salon labari siga na daban, nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa ta hanyar nishaɗantarwa. Kada dai ku manta, littafin Labarin Rayuwa ta samu rubutowa ne daga Maman Usman, wato Hauwa S Zaria ta rubuto muku shi, ne kuwa wadda kuka fi sani da na karanto muku shi. Don haka nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafin Labarin Rayuwata tare da ɗan uwa Rabin Jiki. Waɗannan littattafai biyun kada ku bari a baku labari, sun ƙoshi komai. Ɗan Uwa Rabin Jiki, Labarin Rayuwata. A huta lafiya.